jinjirin? Wa zai yi tarbiyyar jinjiniyar? To kaga su ne masu haife wa duniya shegun 'ya'ya. Shege sai uwatar. Dan ita ma uwar ba ta san uban ba. Allah ka kiyaye mu daga sharrin shi. Za mutum shegen ɗa, wallahi dan kun yi maƙwautaka da shi baya ganin daraja kadan, ya san kai ba ubansa ba. Wallahi ƙasar da aka haife mata shegun 'ya'ya, wallahi ba sa ganin darajar ƙasar. In ba haka baya ɗan Najeriya zai nemi kashe shugaban Najeriya, yana kai wa shugaban Iran rahoto. Bai taɓa zuwa Iran ɗin ba ma. Wani ya ce ina ne Iran? Na ce ƙasar nan da 'yan Shi'a in sun zo takuta hasu suke neman tsohon can ɗin keke su ta fyaɗawa a gadon bayansu su yi jina-jina. Da kowa ya san wannan dai ai ba addinin Allah ba ne. A duniya ma dai sun kunyata, domin ƙwaƙwalwa ba ta ɗan adam ba ce. Ko ta ɗauko tsohon can ɗin keke, in ya tinkari kare ma gudu zai yi. Ya ka ce ga wani da su da malamansu suna fyaɗa wa junansu sarƙa, tun kafin ɗaure su da sarƙa a wuta ya zo. Allah ka tsare mu. Allah ka keɓo bayi. Wallahi musulunci daban, kafirci daban. Ku duba dubban mutanen da suke masallacin nan. Ba mu taɓa gani ba kuma ba za mu taɓa gani ba da ikon Allah. Yaushe za a yi taro na addinin musulunci a ce ga wani babban malami ya ɗaure tsakiyar cikinsa da jan janjani, ya dira tsalle ya sama ya dire, kuma shi ne babba, shekararsa 70 ko 80. A cikin a ce wannan malami da hankali yake? Wataƙila zaɓa ya sha jahilci da ya bayyana. A ce babban ne yake dira tsalle a taro. Don Allah ku kiyaye ɗariƙu. Duk ran da aka ce ga wani mutum da mutunci da daraja a taro, dattijan ciki, inda dattijan ne ko kuma ce tsohon ciki, tsohon ciki ya taro ya ɗaure cikinsa, me ya sha, me ya sha, Allahu ya alam, ya dire tsalle ya sama ya dire. Anya a ce wannan ya zo koya wa mutane hankali. Allah ka hana mu bin ulama usu'i. Miyagun malamai. Malami na rawa.
Allah ya ƙara ma imani.
Wallahi da muka tashi muna yara, saboda Bahaushe yana da wata irin baiwa, sai mulmula magana mai fa'ida sai a ajiye ta a harshen Hausa. Ce in yara sun zo ko da baya da rai sa ya hattara. Daga cikin hanyoyin da suke bi, ban ce maka ku yunga yi ba fa, akwai wani abin da suke yi, wato da Ramadana sai a ce in ya raba za a yi tashi.
Kwarai kuwa.
To suka zo suna shashanci, suna shashancin su, amma dan da magana ta zo kan malami, suka ce wa ɗan tashe, suka ce kai malam kai rawa, sai ya ce ban yi ba.
Haka ne.
Da Allah jama'a, rawa ta dace da malam? Kai malam kai rawa, ya ce ban yi ba. Wannan ɗan tashe.
Haka ne malam.
Suka rutsa shi, suka rutsa shi, ya rasa inda zai fita. Ba dama ka fita daga wajen filin wasan shirman nan sai ka taka rawa. Kai malam kai ya ce to barin taɓa. To ɗan tashe kenan. Ko lokacin da ma suka rutsa shi suka ce yayin cewa ya taɓawa zai. Ba ina malami ina rawa. Allah ka hana mu bacewa. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudall aw nazilla aw nuzal aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka mana gata. Allah mun fake gare ka an nadilla, Allah kar ka bari mu bata. Aw nudall, Allah kar ka bar wani ya ɓadda mu. Aw nazilla, Allah kar ka bari mu zame daga hanyarka. Aw nuzal, Allah kar ka bar wani ya zamar da mu daga hanyarka. Aw nazlima, Allah kar ka bari mu zalunci kowa. Aw nuzlam, Allah kar ka bar wani ya zalunce mu. Aw najhal, Allah kar ka bari mai aikin jahilci mu kama faɗace-faɗace da doke-doke. Allah ka tsare mu, ka tsari ƴaƴanmu, ka tsari matanmu daga sara suka. Aw jahala alaina, Allah kar ka bar wani ya auka mana da faɗa. Ya Allah, kar ka bar kowa ya shammace mu. Allah kai ne madogaranmu, Allah ka amsa mana. Kun ga jama'a, in dai addinin musulunci mutum zai yi, kai jama'a, karatu ya kama. Ga aya ta nuna mana kar mu ɗunguma gaba ɗaya mu ce saboda ɓarnar kafurai kowa ma ya zama soja. Har haka ware masu zuwa koyo ilimin fiƙihu. Me fiƙihu? Fahimtar Alƙur'ani, fahimtar hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fahimtar sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, a tato mana bayani daga ayoyin Allah wanda cikinsu babu kuskure, a tato mana bayani ai istinbadi daga ingantattun hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, a tato mana zaman tare tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaman duniya da arnan zamaninsa. Wanne ne zamaninsa? Zamaninsa da faɗi, zamanin da yana raye da zamanin da bayan Allah ya karɓi rayuwarsa har zuwa tashin kiyama. Zamanin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A zamanin da yana rayan za a samu fatarar da fasarar da za a yi ta tafiya har duniya ta ƙare. Ya annabi ya zauna da su, sai an samu. Sannan sai a ce maka to ga fiƙihun musulunci. Kaga fiƙihun musulunci tushensa Alƙur'ani, da kaga fiƙihun musulunci tushensa hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kaga fiƙihun musulunci masana ne na Alƙur'ani da hadisi waɗanda an shaida maluma ne, arrasikhuna fil ilm warasikhuna fil ilm.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Da kaga wani ɗan duniya basa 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 ya kasa zuwa makaranta ya karatu, ya ce a taru zai fasarta wa mutane mutashabihu, ayoyin da yake Allah ya bar wa kansa sani, kamar alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sai ya ce zai fasarta maka alif lam mim, alhali ko duk malamin sunna mai rabo cikin rasikhuna fil ilmi in sun kawo waɗannan huruful hija'iyya sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Kaji rasikhuna fil ilmi. To da kaji wani jahili ya zo ce zo ka ji me ake nufi kaza kaza ne, to ya gama gaya maka bayani a ciki ba zai iya nuna maka ga yadda farilla sallah take ba, ga yadda sunnata, ga yadda mustahabin ta yake, sai dai ya ɗauko cikin muhkamat ayoyin da in an yi karatunsu bayaninsu a fili yake, za a karanta da kai ka gane i kaza ne ko bar kaza ne ko kaza halal ko kaza haram.
Allah ya kara ma lafiya.
Wanda yake barwa Allah Ilimin abin da Allah ya bar wa kansa sani, sai Allah ya ce waɗannan su ne kafaffu cikin sani. Warasikhuna fil ilm, malama kafaffu cikin sani. Sun an zo kan mutashabihu, abin da suke cewa amanna bihi, mutashabihu mun yi imani da shi, muhukan ma mun yi imani da shi. Da mutashabihu da muhukamu kullun dukkan su biyan sun zo ne min indi rabbina, daga wajen Ubangijinmu Allah shi ya wahayinsu a cikin Alƙur'ani. To wannan wa'azi jama'a ya kai wa'azi, amma ba kar ku ji da wai in ka ji mutum ya gane to yana da tsantsar hankali ne, mara hankali ya ba zai fahimta ba. Ba wai ne nake faɗa ba, aya ce Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba wanda zai iya wa'aztuwa abin da bai sani bai ce Allahu ya alam Allahu a'lam bi muradihi bi zalika, ba mai wa'aztuwa da wannan illa ulul albab, sai masu tsantsar hankali. Allah maj'alna minhum. Ya jama'a, wallahi jiya mun yi farin gani a madarasatu dirasatil islamiyyar aliya wacce take layin Sarkin Mango a Jos, Nigeria, wacce ta samo asali daga zauren a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Namiji a tsaye aka sanka, bakin rai bakin fama. Allah ji kan mal, Allah rahamshe shi, Allah sa ya huta. Allah ka jibinci al'amuran malam bayansa, na mu ‘ya'yansa na addini da na tsatso da wanda suka ji ta tasa a wajen wa'azin. Allah ka sami hira alherin a gidan aljanna firdausu da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'a musulmi gaba ɗaya. Ba irin zango-zango ɗin nan da in wani yana wa makaranta gani-gani sai a ce to jama'a ku zo ku ga aikin da muke yi. Sai aka zo aka gayyace mu jiya. Ka san ni dai a gurin ba bako ba ne. Dan na yi principal shekara 10 a gurin. Amin. Daga Jingir nake tasowa 8 da ni da man Sa'id muna gurin. Don wayansu jasawan sai mun riga su. Ko ba haka ba? Ba ma tashi sai ƙarfe 6 na yamma. Sai da na shekara 10 na principal a gurin. To malam yana riƙe da daraktan ilimi na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Yazo juye juye kira mu. Allah ji kan Malam Usman Imam. Damo sarkin haƙuri. Malami mai gaskiya, malami mai haƙuri, malami masani. Allah ka jibinci al'amuransa bayansa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkanin fashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Ran da Allah ya karɓi ran Malam Usman Imam, sai Malam Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kira ni, ya kira Man Sa'idu. Ya ce to Alhaji Sani, kai ne za ka riƙe kujerar Malam Usman. Na karɓa da sunan Allah, na yi kuka. Dan nauyin abin ya kai inda ya kai. Ya ka karɓa? Wasu na tambaya na nace da Allah na dogara. Ni ba abin da zan iya sai dai Allah ya iya. Ya ce Malam Sa'idu, ka riƙe mana jihar Filato, kai ne shugaban malamanta. Da dai ya leƙa tarihin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna zai ga wannan ku. To muna wannan aikin wato 1900, na jin ko da 70 da 80 dai zance, da 87. Haka ne? Na gama jami'ar Bayero, na dawo, sai Malam ya ce to kai ne principal. Lokacin na samu Malam Hassan Dukko yana riƙewa. Yadda Malam ya dinga mana, in wannan ya dawo sai cewa na tafi. Shekarar da na zo gurin, shekarar muka buɗe haya Islamic ta mata, don sun yi ibtida'iya sun gama. Gashi karatun mata ya hau sama. Malam ya zo ya tarar da mata da wasu suna rawan nanaye. Suka zo suka yi karatu, suka san baƙi, suka karanta Alƙur'ani, hadisi a cikin tsari na ilimi. Suka kawo matakin da ya kai su shiga kwaleji. Ya ce to Alhaji Sani, a buɗe kwaleji, muka buɗe. Ya ce to malaya ɗalibai? Ya ce mata na guda biyu duk su shiga, kai ma ka kawo naka. Man sai ya kawo nasa. Wala da Abdullahi ya kira mu ya ce mu fara da namu. Wa anzir ashiratakal aqrabi, muka kawo iyalanmu. Aka zo malam, matan da suka zama doktoci na ilimi masu digiri 3, Allah ne ya san iyakarsu.
Allah ya biya ku da aljanna.
Amin. Waya da muka koya musu baki alif ba ta sa, wallahi ba da alfahari ba, akwai farofesoshi, akwai doktoci daga zauren malam. To kun ga, na ga sirikin Dokta Yahuza Jama'a da gashi nan a Malaysia, a nan aka koya masa, yanzu dokta ne, yana cikin doktoci a jami'ar Abuja. An yi haka?
Haka ne.
To mata masu har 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 suna matsaka certificate da addu'o'i sun yi karatu. Na ce duk wata da zo za ta yi muku rashin kuya ta buɗe ido wai ta yi boko ta yi karatu. Na ce ki ɗebo 'ya'yanki, profesa wane da profesa wane, ki ce wanne ne certificate ɗin naki? In ta ce ita dokta ce, ki ɗauke ta da doktoci 'ya'yanki biyar. Akwai mata ɗaya musulma mai doktoci da profesoci 'ya'yanta. Akwai wacce ta ƙi aure, tana neman takarda, ta gama ba miji. To ba miji ina ɗa, ba miji ina 'ya'ya mata. Wata baturiyar Ingila ta gama aiki, ta yi tashi a ƙasarsu, ta yi aiki a kafofin hulɗa da ƙasashen waje na ƙasar Turai, sai tsufa ya kama ta. Ba mace ta zama ma'aikaciya banda ita a tsufa. Ta tsufa aka ce kin yi ritaya, za miki muna ta send off. Aka tara jama'a, aka zo lokacin magana ta tazo, ta tashi a tsakiyar Turawa, ta ce ta yi kaza, ta riƙe ofis kaza, ta riƙe ofis kaza, ta riƙe ofis kaza. Ana tafi, kasan haka suke yi, rap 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 rap. Aka yi maza maza tafi, mata tafi, ya mana Turawa. Bayan an yi tafi, ta ce to tana da magana. An ji nasarorin da ta cika? Aka ce an ji. Ita ce ta tafka wani kuskuren da ba za ta iya farkewa ba kuma. Ita ce to yau gashi ta gama dukkan ayyukan nan, shekarun tsufa sun kama ta. Ta ce amma ba ta yi auren fari ba. Da haka duk duniya ba ta da ɗa, ba ta da jika. Ta ce wannan kuskure da ta tafka tana ba da saƙo ga matan duniya duka. Ta ce kar su yi kuskure irin nata. Baturiya kuma ba musulma ba. In za ka faɗi, faɗi gaskiya. Komai ta ja maka ka biya, in ji Sa'adu Zungur ko? Yawwa.
To kaga wayansu suna nan suna roɗar kansu, wayansu ba za su yi aure ba. To me zaki ta ce karatu na mai certificate. Jama'a, ko da daɗi ko ba daɗi, yawancin certificate fa ya yi ta turawa, ya yi expire. In ban san ko ina ba, na san Najeriya. Na san wallahi akwai professor da ya kai wata 9 yanzu ba a biya shi albashi ba. Kai mana kura da guntun ƙi, corona ta jefa wa duniya talauci, ta rushe ilimi, ta walakantar da masu digiri, ta walakantar da 'yan kasuwa, ta watsa wa duniya bashi. Corona masifa. Allah ka mana gata. Ku je ku bincika maganan nan. Wallahi a Najeriya, a Saudi Arabia, a Masar, a ƙasashen Afirka sauran, akwai mai digiri ɗaya sun fi guda 300 ba aiki. Wata ƙasar sun fi 1000 ba aiki. Wata ƙasar mai digiri biyu ma na nan a gida ba aiki. Saboda shekara 20 da ta wuce muke karantawa, ana ba mu labari, ana ce a Masar akwai mai digirin da sai dai ya tuka taxi sama da shekara 20. To watakila ya zo Najeriya, watakila gara da ya zai tuka taxi din, tun da girman kai bai marfa ɗaya ba, ai ya samu abin da zai ci ko? To idan yana jiran gwamnati ta ɗauke shi, to ran nawa ga watan nawa kafin a ɗauke shi zai haƙura da ci da sha? To zai ko walaƙantu. Yawa, domin shi girman kai rawanin tsiya ne. Komai digirinka, in ka fahimci kanka, nemi sana'ar da za ka yi ka ci ka sha halal. In ka zauna kana girman kai ba aiki, in ba sa'a ba, in aka kai samame cikin barayi sai a ganka tsuru-tsuru. Allah kiyaye mu. Turawa sun jefa wa duniya sharri, sun zama mugun sawarwari a duniya. Jama'ar musulmi, shekara kamar 30 muna da 'yan kidnapper a arewacin Najeriya? Sai dai mu je can ga su gada. Hausa suka ce zomo ya ji kiɗan farauta, ya ce can ga su gada. To yau ba ku taba ganin an tafi farauta an kamo duk da zomo ba? To da ya ce can ga su gada, ta kama gada ta bar shi. Da yanzu kun ga nan arewan ma daga cikin ɓarnar da ta same mu, Allah ka yaye mana. Allah ka yaye wa inyamuran ma. Wallahi akwai kidnapping. An kama wani babba mai zumunci a wata jiha tana gabar da ni ba nisa. Ni a ina nake? Jihar Filato, ƙasar mu ta gado. Sai wani wa Allah ya masa buɗi wajen nemansa, ya ga suna da matsala cikin gurin zama, ya je nemi guri fili mai faɗi, sai ya gina sashinsa da iyalansa, sai ya gina wa ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya sashin ƙanin da iyalan ƙanin. Da Allah wannan mutum a sai mu ce Allah saka maka da alheri, Allah ya taimake shi. Rannan sai 'yan gangani masu gazo suka ce, wane eh, kana jin yadda ake wa'azin lura da tsaro? Ya ce yana ji. To lallai kwanakin nan muna jin wayansu marasa tarbiyya suna ambata sunanka, suna son su kama ka. Sai je ya samo DSS ɗin gaskiya, ka san akwai na banza. Ya samo 'yan sandan gaskiya, ka san akwai na banza.
Ya samo sojojin gaskiya, ka san akwai na banza. Sai ya zo ya ce ga wani labari, ba a wasa da labari. Suka ce to bari, ba dai an ce a kwanan nan za su ba, suka zo sai suka raba kansu, suka kwakwanta, suka kwakwanta. Can Allah mai hana kunya ran gaskiya. Sai ga gungun 'yan kwacewa mutane 'yanci, kidnappers. Dare ya tsala, suka ta wannan ce, ta nan yake, ta nan yake, ta nan yake. Kawai sai da suka ga sun gama zuwa, sai kowa ya fito da bindiga ya harba ɗaya sama tukuna. Ka san ko mai gaskiya ya ji ƙarar bindiga kan ya daure, sai an yi da gaske. Suka ce, "Hands up!" Don mai son ransa ya ɗaga hannu. Suka ɗaga hannaye, aka zo do aka kame su. Sai ga ƙanin mai gidan, uwa ɗaya uba ɗaya, wanda aka gina wa gida a gida tsiro-tsiro, da aka yaye face mark, sai ga ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya a ciki. Shi na jagora a kama shi. Ta isa abdudinar, bawan kuɗi ya halaka. Allah ka kiyaye mu da zarmewa da abin duniya. Allah ya ji kan Malam Aliyu Na'ibi Kano, ya rubuta wani littafi sama da shekara 27. Mun je gidansa mu ba shi wani labari na sharrin 'yan bazata na Kiristoci da ɓannan da suke so su je su yi a Rogo, shekara wajen 27. Na raka Sheikh Abdulaziz Yusuf Murshid na Jama'atu Nasril Islam, muka je muka zauna da shi. Ya ce Allahu akbar, ya ce Allah ya muku albarka. Ya ce mun kama labarin, mun ɗau mataki a kai. Ya ce ai na rubuta ma wani littafi, bari in baku. Ya rubuta sunan littafin Duniya Ina Za Ki da Mu, sunan littafin kenan. Na'ibi, wato Aliyu Na'ibi na Kano. In kun tambaye Sheikh Abdulaziz Yusuf zai gaya mu. To duniya ina za ki da mu? A ce wan mutum uwa ɗaya uba ɗaya ya yanke shawara zai sai da shi. An kama wani zai sai da uwarsa. An kama wata ta sai da ‘yarta. An kama wani ya sai da maƙocinsa. An kama wani sarki ya sai da talakawansa. An kama wani ɗan siyasa, Turawa sun je sun ce ku yi doka a majalisa, ku ce a yi doka wacce za ta kafa kafirci a ƙasar, ga dala kaza. To wai ina amanar da Allah ya ɗora waɗannan mutane? Shin za a yi taron tashi alƙiyama banda su ne? Ku dawo kan hanya. Allah ka keɓo bayi. Wala duniyar yau sai ɗan adam ya waiga ya ga an fashe an bashi. Babansa baya ta tasa, ɗansa baya ta tasa, matarsa ba ta ta tasa, mijinta baya ta tata, ‘ya'ya mata ba sa ta iyayensu, sun fashe sun bar dangi. Ina za ku? Suka ce neman kuɗi. To yau ga kuɗi ya zama wa duniya bala'i. 'Yan siyasa sun tattara duniya duka, sun ce a raba musu kuɗin corona, ga ƙasarsu nan. Sarakuna a guje, a ba su kuɗin corona, ga masarautarsu sun sayar. Ulama usu'i suka ce a ba su kuɗin corona, za su murɗa wa aya fasara. Da muka ce mu riƙe sallah da tauhidi da azumi da zakka da aikin haji, sai su dafe kiya, sai su danna ashar. Ce ba ƙauye ne bai san yau ba.
Allah ya ƙara ma tsaro da kariya malam.
Sai dai kuma sun kunyata fa.
Allah ya ƙara ma tsaro da kariya.
Sun ci ƙasa da baka, sun haɗu da gindi, sun yi abin kunya.
Ya kare mu.
Allah ka keɓo bayi.
Jama'a, wannan wace irin duniya ce? Duniya ina za ki da mu? Ka bar shago 100 ka zo gurin mutum sayan kaya ya cuce ka. Likita ya zo ya razana mutum, ya je wajensa ya gigita shi. Ka je guri kaza a maka awu, ka koma kaza a maka awu, ka koma kaza a maka awu. Ashe duk shagunan su ne gaba ɗaya. Sun yaga jikin mutane ya zama kayan sayarwa. Menene bambancinsu da 'yan kidnapper?
Babu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alƙalan banza, 'yan wuta, ƙadin fil janna, qadiyani fil nar. Da alƙalin da ya sayar da hukunci ya karɓi kuɗi, ɗan wuta ne. Da alƙalin da ya yanke hukunci a jahilci, ɗan wuta ne.
Kwarai.
Duk alƙalin da ya karanta addini, ya san shari'a, ya yi ta bisa ga adalci, ɗan aljanna ne. Allah ka yawaita mana alƙalai 'yan aljanna. Wallahi rigimar duniyar yau, injiniyoyin da suke gaba suna an wa duniya masifa da wuta, ciki akwai alƙalan banza.
Kwarai kuwa.
Ina alƙali ya karɓi kuɗin inyamuri ya ce ku je ku rushe masallaci. Ya ce kai ma kana masallaci, a ba shi kuɗi kawai. Ina ruwansa da masallaci? Ka yi abin kunya, duk da kai za a tashin alƙiyama. Ka tuba ka dawo ga Allah. Alƙali wane, in ka matsa mana mu faɗa.
Allahu Akbar. Allah tona mana asiri.
Me za ku samu ne? Wannan ma abin yana ba ku mamaki ne. Duniyar da liman ya zo ya kulla masallaci aka bashi 20,000. Ko a corona, limaman corona ba su yi haka ba? Limaman corona ba su rubuta cross a masallacinsu suna ce kar kowa ya tsaya a nan ba sai an yi social distance wara-wara? Sun yi ko ba su yi ba? Wallahi wani abin da aka bashi duk bai fi 20,000 ba. Ya ce ya sallama aljanna.
Subhanallah.
Allah ka keɓo bayi. Wallahi da za ku tuba, ƙofar tuban na buɗe. Ya za a taru a lalace? A yi ama anil haƙi kullum bashar.
Allah fa.
A ce duk kowa wai bai gane gaskiya ba. A jijjiga Ka'aba, a ce an sayar wa Yahudu,
A'udhu billahi.
a ba su kuɗi su kulle ta. Wanda suka yi wannan, maza maza a dawo ga Allah.
Allah ya saka ma da alheri.
Jama'a, wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashen duniya, corona ta watsa talauci, corona ta raba zumunci,
Kwarai.
corona ta rushe kamfanoni,
Kwarai.
corona ta raba hakimi da talakawansa.
Haka ne.
Corona ta raba maluman banza da almajiransu.
To.
Corona ta sa almajiran banza sun zagi malamansu. Allah ka keɓo bayi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allahumma ij'alna min ashabil janna. Allah ya ba da tabbaci, ya ba da dahi. Allah ka datar da mu. Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah. Ka san ku arrabu shi ne al-khaliq,
Kwarai.
wanda ya halitta mu shine Allah, mai arzuta mu shine Allah, mai karɓar rayuwar mu shine Allah, mai warkar da mu daga rashin lafiya shine Allah, wanda ke ba mu lafiya shine Allah, Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan mai ba mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, shine mahaliccin mu Allah. Rabbuna Allah. Wanda suka ce mu ubangijin mu shine Allah. Daga duk maganar nan da na fito, ka san muna daban da wanda ya ce ubangijinsa shine shi. Ka san mu musulmi daban, wanda ya je yana tsalle yana gaida ruwa dan mai kuɗi daban.
Kwarai, ƙwarai.
Musulunci daban, bautar ruwa daban. Musulunci daban, bautar Shehu daban.
Kwarai.
Musulunci daban, bautar Annabi Isa daban.
Kwarai.
Amma Annabi Isa yardajjen Allah ne, wanda suka ƙaga masharri suka kira shi Allah ko ɗan Allah, ran lahira za su kunyata. Sun yi wa mai kyau sharri.
Kwarai.
To ba abin da za ku iya gogawa Annabi Isa, dan ba shi ya sa ku ba.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Wanda suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Allah, Allah zai musu walakanci a lahira. Dan babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine Allah ko dan majalisar Allah.
Babu.
Saboda ka sufaye kuna dakon bala'i. Allah ka keɓo bayi. Kana zaune da mutum baka gaya ma gaskiya ba, ina amfanin wa'azin da za ka yi? Wallahi a faɗi gaskiya. Allah ne mai gaskiya, Allah ne mai kaita. Daga Australia ake bugo waya jiya da shekaran jiya ana addu'a akan wa'azin yan taya.
Allahu Akbar.
Kamar suna gurin.
Allahu Akbar.
Wayansu suna bugowa daga Ingila, wayansu suna bugowa daga Malaysia. Wani ma da Allah ya bashi ya ji daɗin wato a faɗi gaskiya, dan nace ya jagororin duniya a rage haraji. Akwai satin da na faɗa. Wallahi wani yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, ya ce ga hulan Malaysia. Aka kawo ta jiya, na ce to ne mu muna naɗa rawani.
Allahu Akbar.
To kaga wannan ci gaba, Allah shi yake kai saƙo inda mutum baya tsammani. Wallahi jiya da muka je madrasatu dirasatil islamiyya aliya Sarkin Mangu Jos, wacce ta samo tushe daga sauran Ashek Ismaila Idris, wanda ni ɗin nan na yi principal a cikin shekara 10. Aka ɗaga daraja ta da yake Allah ya nufa aka mai da ni wato director ilimi na Izala. Bayan wato Ashek Ismaila Idris bin Zakariya ya ba mun gado. Allah ka taya mu riko. Wallahi da yara jiya suka zo suna raraka huɗuba da larabci, wallahi sai ka ce sun rikide sun zama Qurayshawa. Wani ya kai nasa dan ana koya ma turanci, ko mai koyawar babu makarijin hurubin turai na dem sai.
Allah ji kan magabata.
Turancin wasu kabila wanda suka ciri tutar barna a sata.
Kwarai. Mun san su.
Na him da dego. To amma ya raba ka da addini, ka kai ɗanka. To ka zo ka saurari ɗalibai makaranta Alƙur'ani, ɗalibai makaranta hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗalibai masana Hausa, ɗalibai masana tsantsan larabci, suna karatu ba wa in wa in irtijalan.
Allahu Akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu Akbar.
Suna raraka turancin Burtaniya fluently. Yawa, ba wa in wa in. Kun ɗauki 'ya'yanku kuna kashewa. Ɗanka ya fito daga makaranta ba ruwansa da kai. Ka ba da rainansa a mugun hannu. To ɗanɗana kuɗarka. Kai ka kai shi ka kashe, kai za ka wahala.
Sosai.
Kuma ka cuce shi, za ku shari'a da shi a gaban Allah. Jama'a, mu dawo ga Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle wanda suka ce mu ubangijinmu shine Allah, ba ruwanmu da shirka, ba wani shehi Ubangiji. A shehu ne ba mai sunan Allah, a annabawa ba mai sunan Allah, a managartan bayi ba mai sunan Allah, a halitta gaba ɗaya Babu kamar Allah, ba mai sunan Allah. Inda rabo ka dawo, in ba rabo inda muka ganka haka za mu barka. In ka sha wuta ka kuka da kanka, ba dama ka ce ba a faɗa ba. Mu kan muna nan a rabbun Allah, Ubangijinmu shi ne Allah. Kuma addinin musulunci bai yarda da tashin fari ba. Titir titir da ko aka yi wa'azin kurgui, yanzu fa kana shimfiɗa ƙyalle na wa'azin kurgui. Sun manta sannan suka tsaya daram akan hanyar Allah, siratan lahil mustaqim. Wallahi ranar mutuwa ranar farin ciki. Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Ka tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun rahama suna ta sassauka dan taryar masu tauhidi, masu cewa rabbuna Allah. Allah ka sa da mu cikin su. Za su taho da sako daga mahaliccin kowa da komai, Allah mai jin kai, Allah mai rahama. Za su gaya wa mai cikawa yana ban kwana da duniya. Allah ka sa da mu a ciki. Allah ta khaf, kar ku ji tsoron mutuwa. Yanzu ne alheri ya zo. Wala ta zanu, kar ku yi bakin ciki, kun bar yaya, kun bar mata, kun bar gida. Ai kun karantar da tauhidi, suna nan garau, Allah zai gadin su. Wala ta hazanu, to ba za mu ji tsoro ba, dan mai Allah ya nutsar da mu. Ba za mu yi bakin cikin abin da muka bari a baya ba da yardar Allah. Wa ya zamanto mana mai tsare bayanmu? Allah, Allah ne. To sai su gaya mana kyakkyawan labari da ce wa abshiru, albishirinku, ku yi farin ciki. Allah ka ji mu wannan kalma ranar mutuwar mu gaba ɗaya, mu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Albishir farin cikin da za mu yi, ya ce bil jannatin lati kuntum tu'adun, game da aljannan nan da kuka kasance lokacin zaman duniya ana muku alƙawarin ta. Allah wa ja'alna min ashabil janna. Ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.